Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda na bayani a bidiyon farko, a wannan bidiyo za mu ɗauki buruji guda huɗu wanda za mu fara da ƙausu da jadiyu na biyu kenan, sai kuma dalu, sai kuma hutu na ƙarshe insha Allah. Za mu fara bayani da burujin ƙaus na farko kenan. Ashamsu fi baitika zawaj, rana tana gidanka na auratayya, ma'ana baitu sabe wa sharaka, da kuma wasu abota, ko kuma wani sharaka dai, wani haɗa kai dai akan wani abu ko wani kasuwanci ko wani, in an ce sharaka, hatta harkar aure, harkar soyayya, harkar duk yana ɗaukan sharaka, wasu ma'amaloli tsakanin. To rana tana daidai wannan setinka tunda tana bakwai ɗinka. Hadhihi fatara tahtammu, zaka himmantu yani bil alaqa ma al akharin, mu'amalarka da saura za ta ƙara himma da sauransu, ma'ana za ta ƙara ci gaba, za ka ƙara faɗaɗa ta. Sharaka fil hub, yanayin soyayya, zawaj, harka aure, duk za a samu masu wannan buruji sun ɗan karkata wannan fannin a daidai wannan lokuta da muke ciki. Ko da ya san ba ya yi ba, abin da zai ta aure shi yake yawan tuna abin da ya ji yana ɗan son abin. Lasiyama anil amal, to musamman ɓangaren aiki, harkar neman aiki kai da wasu da wasu abubuwa, wannan abin ya mafi ƙarfi akan neman aure da sauransu. Wa man kana ladaihi mashakil, wanda ya kasance masu wannan buruji suna da wata 'yar matsala tsakanin matar shi ko masoyiyar shi, da an ɗan samu matsala a baya ko tana gidansu, to wannan daidai lokacin musamman dai ka in bi ko za ka bari gobe 13 ga wata ka je duka dai al'amura na harkar mu'amalar soyayya da aure da wani waye, ko da an ɓata, waɗannan lokuta ne wanda mai wannan buruji na ƙausu yana da damar dawo da harkar soyayya da wani sharaka ko mai gida an ɓata da sauransu dai. Na san duka mutum zai ƙara faɗa tunanin shi, zai fahimci inda aka nufa, tunda a ɗan tattaƙaice muke. In nayi bayani guda, kai ma ka ɗan sa taka basira inda na ɗan nuna, ka ƙara taka basira, ka duba kanka. Wannan shine amfanin saurarar jawabi na malaman falaki da muke yi. Sai mu tsallaka burujin jadiyu tattadu, yani abubuwan da za su danne su ƙaru akan mai burujin jadiyu shine almas'uliyat, abubuwa da ake nema a gurin shi ko kuma wasu nauyi da za su yi yawa, wal wajibat, da abubuwa na dole li burujul jadi, saboda rana tana shidan shi. Abubuwa za su danne shi, abubuwa za su mishi yawa, ya rasa mata ina zai kama. Za a samu ya tarakam, abubuwa za su taru, harkar ayyuka, nau'in abubuwa za su zo su hau kan shi sosai mai wannan buruji. Wa alaihim, to abin da yake gare su su kula dai an yantabihu ila sihhatihim, saboda mun san gidan shida gida ne wanda ya shafi amrad, rashin lafiya da zuwa kemis da sauran abubuwa. To masu wannan burji su kula da abin da ya shafi lafiya. Wannan ita ce ma cikakkiyar shawara da ya kamata mai wannan buruji, ko iya wannan aka bashi an ɗan taimaka mishi, ya kula da abin da ya shafi lafiya. In ya ji garmasai ko ya ji sama-sama, ya sauri ya abin nan. Fatara ce ta rashin lafiya da neman magani wannan lokacin da muke ciki, har dai rana ta bar gidan shidan shi, ya kula sosai, kuma ba wuya da cikin sauri zai iya kamuwa da rashin lafiya mai wannan buruji. Wanda ƙarin bayanin shi ma mai burjin jadi shine hunaka fuhusat, akwai wani an ce fahas yahi bahas ƙarhi, bahas bincike ne, to fuhusat kamar wani gwajin lafiya ko wani wane ne, to za a samu dai ko da dai ina ka tafi akwai dai yanayin neman lafiya ko gwajin lafiyarka da sauransu dai. Al'amurat wa tarakumul umur wazin, akwai kuma ƙarin nauyin aiki kamar da yadda na yi bayani a farko. To ka auna tsakanin ayyukanka da kuma lafiyarka da sauransu. Mai wannan buruji a nan zan tsaya mishi bayani kar in tsawaita. Abin da dai zai kula kawai ya kula fannin lafiya, in ya ji shiru abu ya ƙi tafiya, ya je likita da wuri. Wannan shine bayanin shi. Sai mu ɗau burujin dalu. A shams fi baitikal kamis, tana gidan biyar ɗinka rana, kamar wanda in ka duba za ka ga haka nan ne. Wanda mai wannan buruji a daidai wannan lokacin da muke ana cikin yanayi na atifa, saboda buruji ne hawa'i, kuma rana tana burujin hawa'i, sannan kuma rana tana biyar ɗin shi. In mun fahimta, to zaka sai in ce maka ka more, yanayi ne na nishaɗi, na morewa, na sakewa, na walalawa dangane da mai wannan buruji. Kashi 80 ko 90 cikin 100 cikinsu sun sauya daga yanayin da suke. Ana jin yanayi na babu kunci sosai gaskiya, saɓanin sauran burujai. Kaga akwai tasliya kamar wasa da dariya da sauransu da nishaɗi, taqarrub a kusanta al-atfal, yaranka da sauransu, nuzha ma'an, zuwa promenade, yani promenade ana ce mishi kamar yawon yan shaƙatawa, ɗan huta, shan iska da sauransu, da kuma awa da ce ashiya almadiya, dawowar wasu abubuwa. Za ka samu masu wannan burujin sun ɗan hankalin ya karkata akan wasu wasanni da aka yi na yarinta ko wasu abubuwa da aka yi a da a baya sun dawo musu. In mutum ya yi ƙwallo a da a baya, za ka ga yanzu yana sha'awar ma ya samu ya buga ƙwallo. Wannan abin zai iya auren masu wannan buruji. Duk abin da ya kasance ya gabata a da.
Ka yi shi ko na yarinta ne ko kuma dai abin yanzu baka yin shi, zaka ji kana marmarin abin ya dawo ka kai ɗan yi shi haka nan. Akwai dai nishaɗi. Sannan ba iya nishaɗin ba, akwai fursa limakasbil maliyya muwaffira, kana da damar samun kuɗi cikin wannan ma'amalolin naka da sakin fuska da sauran walwala da kake. Akwai dai samun damammaki na harkar samun kuɗi muwaffira wanda kuma da yawa ne, wattisal ko kuma wattisalat da kira ko haɗuwa mubasharatan kai tsaye ma, ko kira ta waya ko dai ta WhatsApp ko bil asdiqa, abokai alqudama wanda suke daɗaɗɗu na da. Za ka sami wannan burji yana ɗan waiwayar wasu wanda da an daɗe ma ba a gaisa ba da sauransu, ko wasu tsahin ma'amaloli da mutane wanda sai kullu shay'in, duk dai abu mumti abu ne duk zaka samu rayuwar mai wannan burji mafi yawa gaskiya akwai sa'ada a kilali hadhihi fatra da jin daɗi da walwala da sauransu har zuwa 21, yayin da kuma ɗan yanayi zai ɗan sauya, wanda shi ma za mu kawo bayanin canjin da za a samu. Sai mu ɗauki burjin hutu, burji na ƙarshe. A masu burjin hutu, rana hutu ma'i ne, rana tana baitika yani arrabi, gidan hudunka kenan. Saboda an kace hutu ɗaya, himlu biyu, a thawru uku kenan, jauza'u huɗu. Rana tana burjin jauza'u kenan, hudun hutu shine zaka samu wannan mai burji. A taƙaice zan yi bayanin shi. A tartib al'umur ma'al walidain, zaka same shi hankali ya karkata fannin abin da ya shahi gida da uwaye da makusanta da duk abin da ya shahi fannin lamarin gida, sawa'un gina gida, gyara gida, ko mata ne zaka same su da gyare-gyaren ɗaki da sauran abubuwa da zuwa gida a je a zo da sauransu. Sannan kuma da yi wa yara kwalliya in mata ne, maza kuma za a same su da kulawa harkar yaransu da sauran bayanai dai duka da intiƙal. Wasu kuma za a same su sun bar nan sun je can duba wasu gidaddajin su ko kula da wasu aikin gidaddaji da suke ginawa ko gyaran wani abu ko ba da gidan haya ko duk abin da ya shafi harkar gida da makusanta da 'yan uwa da ahali da iyali da sauransu. Duka za ka sami wannan burji daga nan har zuwa 21 hankalin shi ya karkata abin da ya shafi fannin ahalin shi da gidan shi da sauransu. Wannan shine bayani a taƙaice. Zan takaita mana a nan, sai dai mun haɗu a 20 da darussa na 10 ƙarshe insha Allah. Kafin nan sauti ya hutu, zan yi mana bayanin 10 ƙarshe ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.